Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan sanarwa ce ta gaggawa zuwa ga 'yan uwa masu mining ICE, musamman mabiyanmu na wannan channel ɗin Bin Usman TV. Al'amarin da ICE suka zo da shi gaskiya al'amari ne mara daɗi game da KYC Step 3 bisa ga tsare-tsaren da suka ɗora shi a kai. Duk da cewar abin da ICE ɗin suka zo da shi akwai kurakurai game da shawarar da suka yanke, amma fa suna da gaskiya ta wani ɓangaren. Wannan za mu yi cikakken bayani akan wannan a bidiyo na gaba insha Allah. Abu na farko da zan sanar da mu shine duk wanda ya san cewa yana iya fahimtar yaren Turanci kuma ya zamana zai iya karanta knowledge base da ICE ɗin suka fitar, to ina mai shawartar sai ya je ya karanta ta tsaf kafin ya tunkari KYC step 3 ɗin. Ba iya karantawa ba, ka fahimce ta. Za mu aje link ɗin knowledge base ɗin a description na wannan bidiyo. Idan ya zamana kuma mutum ba zai iya karanta knowledge base ɗin ba, kuma ya zamana amsoshin tambayoyin ba zai iya amsa su ba, shawara da zan bayar ita ce, sai dai kuma ku riƙe wannan shawara, sai wanda ya ga zai ɗauke ta. Shawara ita ce kar ku kuskura ku soma fara yin KYC ɗin, domin mutum yana da dama ne sau uku kacal na amsa tambayoyin. Idan mutum ya yi na ɗaya ya faɗi, kuma ya sake na biyu haka ma ya faɗi, sannan na uku kuma ya faɗi, to shi kenan a nan sai dai fa a ce a zuba sarauta Allah ido don ganin abin da zai wakana a nan gaba. Na san masu bibiyar mu a wannan channel ba lalle su aikata wannan kuskure ba. Duba da cewa mukan yawan ba da shawara cewa idan baka san abu ba, kar ka ce za ka shige shi da gaggawa don gudun nadama daga baya. Insha Allah wannan channel za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin 'yan uwa kowa ya tsallake KYC ɗin shi step 3, musamman kuma waɗanda suka yi amfani da referring code namu wajen buɗe account ɗinsu na ICE, ma'ana suka kasance suna under referrals namu, za su zama a mataki na fifiko gaskiya. Insha Allah muna kan tsare-tsaren yadda al'amarin zai kasance. Duba da ICE sun yi mana kashedi har a kuskura su kama mutum yana ɗora tambayoyin ko kuma amsoshin tambayoyin quiz ɗin a online. Saboda wannan dalilin ne ya sa muka sauke waɗancan bidiyon ma da muka fara gabatar da su akan amsoshin quiz ɗin daga kan YouTube don gudun hukuncin da za su ɗauka akan mutum. Wanda yanzu haka idan kuka duba ba za ku sami bidiyoyin ba, suna private. Ya anshi link ɗin shi kaɗai ya je ya gani a sirrance. Duk da cewa a cikin tambayoyin da muka amsa akwai tambaya ƙwara ɗaya wadda ba mu amsa ta daidai ba. Anyway dai, yanzu a nan gaba za mu zo da bidiyo ne ƙwara biyu game da KYC step 3 ɗin ko fiye da haka, wanda za mu yi muku bayanin yadda al'amarin zai kasance har kowa ya samu ya kammala KYC ɗin. Duba da cewa yanzu muna da sauran kwanaki 13 a gabanmu kafin damar ta kubce. Da haka insha Allah a tsakanin waɗannan kwanakin 13 za mu yi mai yiwuwa, dukkan mai yiwuwa wajen ganin kowa ya tsallake KYC ɗin. In ta kama har live section za mu wanzar domin 'yan uwa su samu su kuɓuta daga wannan issue ɗin. Sai dai kar ku manta, dukkanin wannan bayanan ana yin sa ne ga waɗanda ba su da dama, ba su da yadda za su iya yi da KYC ɗin, ba su da damar da za su iya amsa shi, kuma ba su da mai yi musu. Don haka idan ka san za ka iya yi ko za ki iya yi ko kuma kuna da waɗanda za su iya yi muku, to don Allah ku taimaka ku bar na ƙasa da ku su samu mafita bisa lamarin. A ƙarshe ina mai sake shawartar mu cewa kar mu kuskura mu ce za mu taɓa ko mu fara KYC ɗin na quiz, matuƙar dai mutum ya san ba zai iya ba. A yi haƙuri a tsimaye mu insha Allah. Amma ko kaɗan game da abin da ICE suka bijiro da shi, kar ya sa zuciyarmu ta karaya ko kaɗan. A'a, mutum ya tabbatar ya yi dukkan mai yiwuwa wajen Allah taimake shi a ce ya dawwama a wannan tafiyar ta ICE. Domin wani na san zai tambaya cewa, wai shin me yasa zan matsa kaina domin ganin dole sai na tsallake wannan KYC ɗin na ICE? Wai shin me aka yi ICE ma da zan matsa kaina a kansa? Dole ne na jibince shi? Ai kawai na goge app ɗin ma su ƙarata can, domin na san su ne za su yi asara domin za su rasa community. To gaskiya duk mai irin wannan tambayar zan ba shi amsa da cewa gaskiya bisa kyakkyawan zaton da ake yi wa ICE ɗin zai kai, ba irin project ne da za a ce mutum ya yi zuciya da shi ba, don gudun nadama a nan gaba. Batun mutum ya goge account ɗinsa na ICE ya daina mining yana mai cewa ai ICE ne za su rasa community bla bla. Gaskiya zan iya cewa ba ire-irenmu ba ne don mun yi watsi da tafiyar ICE wani abu na tangarɗa zai shafe su ba.
Mu da ba mu da wani yaƙini a kan mu game da ICE ɗin? Sai dai kawai fa su sakar mana sulallan ICE ɗin mu je mu damfa shi mu sayar mu kwashe kuɗi kawai mu tafi. Kuma ku yi tunanin ire-irenmu ne don sun bar tafiyar ICE wani abu zai shafi project nasu? Kaɗai ma sai dai iya haifar masa da ɗa mai ido. Ina ganin cewa tuni ICE sun gama cin moriyar ganga a kanmu. Shin me zai hana mu ma mu yi haƙuri mu ƙarasa cinye moriyar arzikin da za mu tsinta a tafiyar idan har mun yi haƙurin?